Kai, kai, dakata. Kar ka shigo min gida. Dan talakawa wanda bai san darajar arziki ba.
Girman ta ya kamata ka duba, yadda ta haifa kai ma haka haifarka aka.
Ka riƙe bakinka. In ba haka ba wallahi zan tura ka inda ya tafi.
Ba su da imani.
Bai wuce su ce za su kashe ni ba.
Oga, anya mutumin nan kwa ba a shirye yake ba?
Ƙarya yake don ubansa, na ce ƙarya yake don ubansa. Idan na rasa aikin nan, kai kanka ka san me zan iya aikatawa.
Sha sha sha, in ka isa ka je ka fito da shi.
Ta mutum zai zo innocent, bai san ya aiki ɗan sanda yake bai zo ya ba mu doka?
Zan iya yin abin da ya baka in dai akan bikin duniya ne.
Ni kai case ɗin da ni.
I will do that.
Kuma whatever the case may be, ever you are.
Nobody can play with lion to survive it.
Zai san da ni yake magana.
You will see this.
No problem.
Then I will show you.
Let them say.
I will show you who I am.
I will shout
I will shout for you.
Kamfanin SR Hausa Film Productions ke gabatar muku da wannan shahararren shiri. Shirin Gobe ya kasance mai tsananin tawakali gami da juriya don samawa kayi na sama dogara. Ya zamo zakwakuri don cimma buri nasa, amma sai dai a wani ɓangaren cin amanar aure ke zama doguwar igiyar da ke rusa farin cikin ahali.
Zauna mana.
Ba zama na zuwa ba.
Na sani.
Ni fa lamarin ka bani mamaki yake. Wai baka tunanin ranar da Asma'u za ta gane?
Sani.
Hajiya, sai kin tashi tsaye.
Yusra, ashe yadda na ɗauke ki ya baki ɗauke ni uba ba. Shikenan, mu zuba.
Taɓa tunani ba.
Yaya abin yake? Ku kasance da fim ɗin Sanin Gobe don sanin yadda za ta kaya a cikin wannan gawurtaccen labari. Shiryawa Ɗahiru DSD, labari gami da tsarawa Buhari A. Kurmawa, ba da umarnin shari Awal Diya Kasai.
Wai Abbas, me kake a ƙofar gidan nan? Ba wangan magana ni da kai ba?
Ba wata magana muka yi da ke. Yanzu na zo zan yi magana.
Abu ne wanda ba zai yiwu ba.
Ba ba me ke nufi da ni ne?
Ka farka da wani mafarkin da kake, Abbas.
Wallahi kai kan bashi.
Da ka bar shi ya taɓa fuskata, matsiyaci ne jikan matsiyata.
Ni dan halak ne, kuma duk ɗana halak yana kishin mahaifinsa.
Wannan shirin zai zo muku 3 ga sallah a tashar SR Hausa TV.